Gabatar da wannan hadara wannan masallaci kusan yanzu na yi maraba da wannan gayyata, kuma na zo na samu babban malami na yana gabatar da makala. To tunda aka gaya min wannan al'amari, na kudurta cewa za mu tattauna wata muhimmiyar gaba, wani muhimmin maudu'i wanda yake shine mafi muhimmanci kan kowane mumini da ya san shi kuma ya san matsayinsa shi muminin akan wannan maudu'i da za mu tattauna. Ba komai ba ne wannan maudu'in, shine ikhlasi. Alhamdulillah, Allah ta'ala yana ce a cikin Alƙur'ani: wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimuna as-salata wa yu'tu az-zakata wa zalika dinul Qayyim. Haƙiƙa yan uwa, mas'alar ikhlasi wanda kishiyarsa shine riya, matsala ce muhimmiya wadda ta kamata koyaushe mu dinga tattauna ta a tsakaninmu don zakarar da junanmu da kuma ƙara saita wa 'yan uwanmu irin yadda al'amarin yake. Hakika Allah ta'ala ya sharɗanta mana mu yi masa bauta, amma ita wannan bautar da za mu yi mata tana da sharaɗin karɓuwa a gurinsa, shine mu tabbata mun yi wannan ibadar don girman zatinsa, don neman yardarsa shi kaɗai, ba don wani ya gani, ba don wani ya ji, ba don wani ya sani ba. Hakika yan uwa, in za mu yi kanmu adalci, matsalar riya matsala ce wadda ta dabaibaye ayyukanmu, matsala ce wadda ta dabaibaye rayuwarmu, wadda ya kamata lallai malumma a irin waɗannan mimbarori na wato juma'a su dinga yawaita kiran mutane wajen gyara niyyarsu yayin ayyukansu. Allah bai karɓar aiki sai in an yi domin sa. Wani hadisi wanda ma'arufi ne, manzala sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, yana cewa innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Malamai magabata suna fassara mana wannan hadisi da cewa aiki baya yuyuwa sai da niyya. To amma idan muna so a fahimci ainihin saƙon da yake cikin wannan hadisi, sai mun kai fassarar kan mustawar da kowa in ya ji zai fahimci me ake so ya fahimta. Innamal a'mal binniyat. Abinda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine aiki kowanne iri ne yana tafiya da irin niyyar da aka yi aikin. An fahimce ni? Ba aiki ba zai yiwu ba sai da niyya. Haka ne? Amma abin da ake nufi shine kowane aiki da ka aikata shi, an fahimce ni? To zai sami martaba ne gwargwadon niyyar da kai yayin aikata wannan aikin. Wa inna ma li kulli imri'in ma nawa. Ga inda saƙon yake. Kowane mutum zai samu sakamakon aikinsa ne gwargwadon niyyar da ya yi yayin aikin. Ba wani wanda za mu ɓoyewa al'amari Shi Ubangiji in ma ka ɓoye niyyar ya santa. Inna Allah alimun bi zati sudur. A wala Allah za ka iya ɓoye mun, ko ka ɓoye wa malam, ko ka ɓoye wa liman, mu ga kana yin aikin alkhairi, amma idan a zuciyarka ya zama ba nufinka Allah ba, nufinka in gani in sani, nufinka malam ya gani ya sani, nufinka maƙotanka su ce kai, nufinka abokan aikinka su ce kai, to ka faɗi, baka ci ba. Abinda Allah yake so ka yi, ka yi kowane aiki don neman yardarsa, don shi kaɗai ya sani, don kuma shi kaɗai ya yaba maka. ‘Yan uwa, muna da gyara ko ba mu da gyara? Muna da buƙatar tattauna wannan matsalar ko ba mu da buƙatar ta? Wallahi Allah ba zai karɓi aikinka ba sai da ikhlas. Manzala ya faɗi wani hadisi wanda hadisi yakan taɓa ni malam. Ya ce akhwafu ma akhafu alaikum ashirkul asghar. Mafi abin da na jiye muku, na fi jiye muku tsoro a kansa shine karamar shirka. Qalu, sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, wa ma shirkul asghar, menene karaman shirka? Sai annabi ya ce arriya, yin aiki ba dan Allah. Wannan abu ya dabaibaye mu, kuma babu wanda zai tsira a ranar lahira sai yana da aiki na gari. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Amma yaya za ka iya zama aikin naka na gari ya tsiratar da kai babu ikhlasi? Babu hanya. Kenan mafi muhimmancin al'amari mu tattauna ikhlasin nan, kowanmu ya shiga taitayinsa. In ma ina aikin ne domin malam ya sani, ko domin wane ya sani, ko domin makoci ya sani, daga yau in ka ji wannan wa'azin ka soke, ka koma neman yardar Allah a cikin dukkan ayyukanka. Wanda ya sani din me zai saka maka da shi? Yana da wuta ko aljanna? Yana da ikon ɗaukawa ko saukewa? Yana da ikon naɗawa ko kwancewa? To me isa bawa yake mantawa da neman yardar ubangijinsa ya tafi neman yardar mahalicci dan uwansa? Bayan kuma malam a kusa yana gaya mana wala yatlubu ridal makhluqi. Eh, ba a neman yardar abin halitta. Kuma yanzu ba maka ɗora abin a cikin mizani, waye ma zai yarda da kai? Wanda kake so ka yi dan ya sanin ba zai yarda da kai din ba. Shi ne zai fara ma hasada. Kaga kayi babun batilahu, baka sami yardar Allah ba, kuma shi wanda kake yi dan ya ce kayan ko ya yarda shi ma bai yarda ba. Amma ba a nufin Allah ya yi betray, ba a ka nufi Allah da dukkan ayyukanka, ka shafa gairu. Wannan shine wato akar makalla, wannan shine mustawan abin da ake so mutum ya kai a maqamul ihsan, shine an ta'budallah ka to ai shikenan kawai. In kana bautan Allah kamar kana ganin sa, to saura kuma ya rage? Zaka tuna makoci? Zaka tuna malam? Zaka tuna matarka? Bai ba abin da ake nufi a an ta'budallah ka annaka tarahu shine kana yin aikin kamar ga ka ga Allah, kana kallon sa. A matakin farko in ya zama baka ci ba wannan, to ka kaddara shi yana kallon ka. Saboda haka ba za ka kalli wani abin halitta ba. Yan uwa, mu ji tsoron Allah. Na muku wasici, na makaina wasici da mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu. Wallahi annabi ya ce mana Allah ba zai karɓi aikin da aka yi don yardar waninsa ba. Kuma kun san ma yanzu ne shi anil hawa in huwa la wahyun yuha. Annabi ba zai sa saraɗi wani kuma ya tsallake sharaɗin ya ci jarrabawa. Kayi wata nafilar ka tsakar dare ko wani salatin ka tsakar dare, da ka fito da safe majalisar ku ko gun aikin ku, So kake a san kayi? Ai jiya ina zaune ƙarfe 3 dare aka kawo wuta, waye kai ka? Ai ina zaune ina lazumi ko ina sallah aka kawo wuta, waye kai ka? Ana yi ko ba? Wai so kake wannan din ya yadda kayi nafilar dare, shi kenan shedan ya jawo maka kayi barin aikin, kayi sahari a banza. Tun da dama sharaɗin tarumul irra thumma tanamu laylan wa man talaba al-ula sakhira al-layali. Sharaɗin shine in dai kana son ka girma sai ka yanta darare. To ka je kuma shedan ya lallabo ya raɗa maka ya ce gaya musu dan su san kana yi. Shikenan kana gaya musu dan su san kana yi, to kayi asarar ladan, kayi asarar muqamin. Ya lal ajab, ya ummati Muhammadin, ya ummati Muhammadin, ya ummati Muhammadin. Annabi bai bar mana komai ba sai da ya koya mana ya ake yi. Ya kamata mu ji tsoron Allah a cikin dukkanin ayyukanmu. Akwai wani hadisi da Imamu Abu Huraira ya rawaice shi. Hadisin yana taɓa ni a duk lokacin da na karanta shi. Ai dai babu wanda ya infaki, babu wanda sama da wanda ya infaki dan Allah. Ko akwai? Babu sama da wanda ya haddace Qur'ani yake karanta shi. Babu sama da wanda ya je jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah. To waɗannan mutum uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ta hanyar Abu Hurairah duk sun faɗi saboda riya. An tashi kiyama sai aka zo da mai dukiya aka tsayar da shi gaban Allah. Aka ce ya kai mai dukiya Imam Ali. Allah ya ce na baka dukiya, me kai da dukiyar? Ya ce ai Allah na ciyar, na gina gidan marayu, na gina masallatai, na yi shimfiɗar kafet, na yi maulidi, an yanka raƙumma, an ciyar. Ai Allah na rabar da dukiyar nan. Sai mala'iku su ce kai wannan ya yi aiki. Sai Allah ya ce ban karɓa ba dan ba kai dan ni ba, kayi ne dan a ce kayi fenti ma masallaci, kuma an faɗa. Kayi ne dan a ce kayan karaƙumma a maulidi, kuma an faɗa. Kayi ne dan a ce kai ne mai ciyar da marayu, kuma an faɗa. Saboda haka yau baka da wannan ladan, mala'iku ku ja shi ku kai shi wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ummati Muhammadin, an ba shi kuɗin ba kuma ya ciyar din, amma rashin ikhlas ya sa ya faɗi. Ashe wato muhimmin al'amari a dukkanin ayyukanmu shine mai ikhlas, shine gayar abin da sufanci yake so ya kai ka, ya raba ka da gaibu da gairiya, ka daina kallon wani Allah a rayuwa ma ballantana a aiki. Shi kenan ka ci. Shi ne ma'anar an ta'abu da ba wani surkulle ba ne ba. Maqamul ikhlas ko ma'anar tarbiyya ko ma'anar ilimin haƙiƙa ko sanin Allah ba wani abu yake so ya kai ka ba, shine mustawan baka kallon wani Allah a cikin dukkan rayuwarka. Yan uwa sai aka zo da mai karanta Alƙur'ani ya haddace. Akwai falaloli masu yawa a cikin waɗanda suka karanta Alƙur'ani suka haddace ko ciki hadda za a zo da iyayensu ma a ɗora su akan wani mumbari ko ana ta gibban su a ce waɗannan su waye, Allah ya ce su suka koya ma 'ya'yansu suka sa su suka koyi Qur'ani. To ka haddace, akwai hadisai da yawa da suka yi maganar falalan wanda ya haddace. To sai aka zo da mutum ran kiyama, ba zan ce sai aka zo da kai ba dan ban san ɗaya a nan ya shiga wannan layin. Yaya na sa ka na baka damar haddace littafi na Alƙur'ani, ya kai da shi? Ce Ubangiji na haddace, ina karanta shi a ana allaili wa atrafin nahar. Ai na karanta da safe sai na yi kaza, sai na yi 20 ko 30, ai ni ne 60 ne Allah, sai na sauke kullum. Allah ai na yi. Mala'iku su ce kai lalle wannan ya yi ƙoƙari, yanzu zai ci. Sai Allah ya ce ai kana karantawa ne dan a ce kai sayyitun ne, ai mai murya ne kai, ai mai iya rera Qur'ani ne kai.
An yi 60 ne kai ko mutane sun faɗa a duniya, saboda haka baka da wani sakamako a wannan ranar ta kiyama, ku tafi da shi wuta. Ummati Muhammadin, ya ummati Muhammadin, mu ji tsoron Allah a cikin ayyukan. Wannan mawdu'in ba zan iya tattauna shi gurin maulidi ba saboda ban da lokaci, amma Allah sai ya taimake ni. Abu ne da yake damuna in ga mutane suna aiki, suna tambaɗi da aikin, kuma su je kiyama ba komai a musu hafinsu, saboda shaidan ya musu raɗa, ya zuga su sun yi asarar aikin. Waye wani da kake so ya san? Zan ba ku wani labari, bari an ƙara samu ku wannan. Sai a zo da wanda ya je yaƙi aka kashe shi magun yaƙi. Allah ya ce na baka lafiya, ka je yaƙi ko ya aka yi? Ce ai Allah na shiga cikin Allah, na falle kansu, na kayar, na tsara, na soke, har nema aka zo aka sare ni, ai Allah na yi. Mala'iku su ce kai wannan ya ci. Allah ya ce ai kai ne dan a ce kai jarumi ne, kai ne ka falle kawo kan kafurai, saboda haka yau baka da sakamako guri na, ku tafi da shi wuta. Inna lillahi, inna lillahi. Wa'annan kunji su sun haddace Qur'ani ba su shiga aljanna ba saboda matsalar riya. Sun yi jihadi ba su shiga aljanna ba saboda matsalar riya. Waye zai tsallake a cikin mu idan bai gyara aikinsa ba? Waye zai tsallake a cikin mu idan bai yi aikinsa don neman yardar Allah ba? Waye wani Allah da zaka bata lokacin? Kuma in uwa ku sani, Allah ya gaya mana sai zuciyarka ta kai mustawan mutma'inna ko ayyatuha nafsul mutma'innatun irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ta ina za ka samu wannan? Bayan Allah yana gaya maka dole wannan ranar sai ta zo, yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Kowa ta sa ta ishe shi, uwa ta gudu ta baɗanta, duk yadda take san ɗan wannan masifar ta kai masu. Me ka tana mu wannan rana? A irin ayyukanmu ne yanzu za mu je mu samu Allah mu samu sakamako. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi fa sawfa yad'u thubura wa yasla innahu kana fi ahlihi innahu zanna an lan yahu bala inna rabbahu kana bihi basira. Ya ummati Muhammadin, mu shiga taitayin mu. Alhamdulillah, yadda nake kallon zukatanku kowa ya yi ɗamarar gyarawa. Haka ne? Daga yau ka shafe wani Allah, me zai baka? Kafin lokaci na ya kare, na ga bai fi saura minti 3 ba, bara in gaya muku ɗaya natijar. Kun sani? Kun san ko mece ce natijar? Wato da yawa mutane suna son a sani ne, ko ba haka ba ne? To da za ka yi haƙuri ka yi dan Allah za a sani din. In ji Allah kuma ta bakin manzo Allah. Har za a faɗa abin da baka yi ba. Haka hadisin ya ce, wanda shi ma Abu Hurairah ya rawaito shi. Ya ce da mutum zai shiga ɗaki, ya shiga ɗaki, ya shiga ɗaki, ya shiga ɗaki, ɗaki 70. Kowane ɗaki ana kulle shi da ƙyaure na baƙin ƙyaure. Ya yi aiki don girman zatin Allah. Kun ga bai yi don wani ya sani ba ko? Allah ya ce to idan Allah ya karɓa sai ya gaya wa mala'ika Jibril cewa ga wani can yana aiki, na karɓa, na yarda da shi. Mala'ika Jibril sai ya sauko saman duniya. Sai ya gaya wa mala'ikun sama ta ɗaya ya ce to wane ya yi aiki don Allah, Allah ya karɓa aikin ya yarda da shi, kuma ku so shi ku yarda da shi. Kawai sai su yi shela a sama, sai kawai ka ji a cikin ban ƙasa ana kiran sunanka, ana faɗin aikin da kai kuma ba kai ka faɗa wa kowa ba. Ashe kam in kai dan Allah ma za a sani. Me wani Allah Yake janka da shi, me zai baka da har za ka yi aiki don ya sani? ‘Yan uwa, muna da matsala akan matsalar ikhlas. Mu gaya kanmu gaskiya. Allah, muna roƙo ka alfarma Annabi Muhammad. Allah, ka yadda mu dinga yin ayyukan mu duka ɗanka, ba don waninka ba. Akwai matsala biyu wanda da ita zan rufe. Ban san ba kan kalla lokaci na ko ya tafi. Saura biyar ko? To bara in cika shi da wannan matsala dan ku gane. Shi faɗar aikin kuma yana da mataki biyu. Kun gane? Akwai sima'in aikin ka, ma'ana sanar da aikin ka dan a san kayi a gode ma, wannan ka faɗi. Akwai sanar da aikin da kai dan a kwaikwaya a yi, wannan kaci. Kun gane bambancin? Kun gane bambancin? Da aiki irin ɗaya ne. Ai jiya raka'a 50 ne wallahi da daddare. Amma a cikin ranka ka faɗa ne dan wannan ya san kai abidi ne, ka faɗi. Jiya raka'a 50 ne, ka ga wani haske da na rinka gani da ijaba. Ka faɗa don ya koya ya yi, kana da ladan man sanna sunnatan hasana. Saboda wato mu a satin ɗin niyya muke faɗuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wani yana hudo taga ko? Yace me yasa kake hudo taga? Yace dan in ga haske cika shi. Dan aka sani ka ce dan ka jiyo kiran sallah. Ka samu lada kuma ka ga hasken kuma ka ji iska. To mu daga niyya ayyukan mu suke faɗuwa ko su ci. Saboda haka Allah ya ba mu ikon yin aiki domin sa. Allah ya ba mu yin aiki don girman zatinsa. Ya Ubangiji, ka gyara mana niyoyinmu. Wannan ita ce matsalar niyya. Ga malam, ba wai nawaitu kaza kaza ita ce niyyar ba. Ba wannan ake in ka gama nawaitu kaza kaza ka baka nufi Allah ba, baka ci ba. Kuma ko baka ce nawaitu kaza kaza ba, in ka nufi Allah ka ci. Ita faɗin niyya wato tajdidi ne kan taƙi. Ta fahimta? Amma ko a mazhabinmu na Malikiya in ka zo za ka yi azhar ka ce nawaitu ada salatul asr, ai ta yi. Ko ba haka ba ne ba? Saboda a ainihin abin da kake nufi kai a can ranka ka san azhar za ka yi. Ashe izan ba wannan abin da muke furtawa ne niyyar ba. Zuciya ka nufi Allah ake nufi. In ka gama nawaitu kaza kaza ɗinka duka baka nufi Allah ba, baka ci ba. Ina fata kun fahimce ni. Shi yasa Annabi ya ce innamal a'malu faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, faman kanat infaquhu, faman kanat, faman kanat, duk yana kan irin wayannan ko wanda ya zama ciyarwarsa ga marayu, wanda ya zama gyaransa ga masallaci, wanda ya zama ciyarwarsa ga miskinai, wanda ya zama sadakarsa, wanda ya zama zakkarsa, wanda ya zama, wanda ya zama, wanda ya zama yayi dan Allah da Annabi, to zakkarsa, ciyarwarsa, hijirarsa ila Allah. Faman kana hijratuhu lid-dunya. Wanda Annabi ya yi rumuzi ne akan masu hijira ko, amma yana kan komai. Sun ji an ce ana ba da gona a Madina. Kun bai ce ana ba da kantirami a Madina, ana raba mata a Madina, ana ahuwa a Madina, ana raba gida a Madina. Sai wasu suka yi himma ba don Allah ba. Asalin ma dai abin wani ne yake son wata. An fahimce ni? Shi sa a ƙarshe ce a imra'atin. An fahimta? Wani ne yake son wata, shi ko ita ta yi hijira, shi ko bai hijirar ba. Gashi ya kamu, sai ta ce in dai yana so ya aure ta to sai dai ya yi hijira ya biyo ta, sai ko ya yi hijirar dan ya aure ta. Sai Annabi ya ce ka faɗi. Kuma akwai waɗanda suka yi wa hijirar dan su samu kanti ko dan su samu kaza ko dan su samu kaza. To yan uwa, ina ga minti 5 ɗin ta cika. Ina mana fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ba mu ikon yin ikhlasi a cikin ayyukanmu. Allah ya tsare mu da riya da yin aiki ba dan shi ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.